Yanayin auren Hausawa ya yi matuƙar sauyawa. A baya mun san cewa iyaye ne suke zaɓa wa 'ya'yansu mazaje ko kuma 'ya'yansu maza a zaɓa musu mataye, inda da wuya ka ga ma amarya da ango sun san juna ko sun taɓa haɗuwa. Wataƙila kafin auren sukan haɗu sau ɗaya ko sau biyu. To amma a wannan zamanin komai ya sauya, inda zaka ga amarya da ango sukan haɗu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, so barkatai ma ma iya cewa. Sannan akwai kuma wani sabon tsari na ɗaukan hotuna kafin biki. Waɗannan hotunan zaka ga amarya ta kwanta a jikin miji ko kuma shi ya kwanto a jikinta ko su rungume juna da makamantansu. A baya mun san cewa a lokutan biki iyaye mata da amare su suke bikinsu a cikin gida, amma a wannan zamanin lamarin ya sauya. Saboda ana haɗuwa ango da amarya, dangin amarya da na ango har da iyayensu a haɗu a cashe a raƙashe tamkar cewar lokutan bayan nan ba haka ake yi ba. Sannan kuma akwai wani abin na daban. Amare kan saka sutura da take bayyana jikinsu ko dai kafaɗa a waje ko hannaye ga baki ɗaya ma, wata rigar ma ko hannu ba ta da shi, wata rigar kuma ta matse ta da ƙyar take numfashi. Sukan burge waɗansu, amma waɗansu kuma tofin alatsi ne suke musu da Allah wadai. Shin a ganin ku wai me ya sauya wannan abun? Shin mutane ne suka sauya ko kuwa zamani ne ya zo da haka? Menene ra'ayinku?